Kar Naziru ya tunanin a cikin shirin Labari Na yake, zai zo ya faɗa mutane an bashi naira miliyan 150, za a bashi miliyan 150 ya dawo tafiyar Atiku. To yau kuma sai ga kai gashi kana faɗa mana miliyan 500 aka taya ka a baya. To kai kuma a cikin shirin A Duniya Muke? A'a, a cikin shirin A Duniya Muke habbil miliyan 500 ka yadda saboda kana tafiyar Buhari. Wannan mu dinga yi wa kanmu adalci da Allah. Kar abin ya zama kai kai ne kawai kai. Yes, ka iya waƙa, kana waƙarka, kana cin abincinka. Duk duniya babu wanda ya isa ya ce kuma shi ma Naziru bai iya waƙa ba, kuma da waƙa yake ci, yake sha, yake sura, yake duk wani abin da yake yi. To kaga shi ba za a ce bai iya ba. Idan kai har an taya ka naira miliyan 500, to me yasa ba za a taya Naziru miliyan 150 ba? Abu ɗaya kenan. Idan ka yadda kai ka sa a ranka ma kafin da zai iya waƙa, mun yadda, to ka fi shi. Idan zaka kira wani na biyun biyunka, ai ba kai kaɗai ba ne, ba kai ba ne na biyu, ba kai ba ne na uku, ba kai ba ne na huɗu, dole a kuma bi bayanka, dole Nazirin zaka ce. To dan an taya shi wannan wani abu ne. Da Allah mu dinga yi wa kanmu gaskiya. Sannan kuma jama'a, da Allah mu daina wani ɓata wa kanmu lokaci akan mawaƙa dan sun yi wa iyayen gidansu butulci. Wallahi mun gaya muku wani abu, da 'yan siyasan da su kansu mawaƙan duk suna yi ba wai dan talakawa ba ne ko dan Allah, suna yi dan a cikinsu ne. Kowa yana zuwa ya ci abincinsa ne ya tafi. Yawwa, mu talakawa a daina raina mana wayo, ko wani mawaƙi ya zo ya waƙa lalle lalle ya tura maka ƙaunar wani ɗan siyasa. Kai dai yi addu'a, ka zaɓi cancanta wanda kake ganin kai ka yarda da shi, ka yarda da shi ne ɗan dama dama. Wani ranar gobe ko da Allah ya tambaye ka, kai ga hujja kana na zaɓar wani shi ne kawai. Amma dan Allah mu daina bin wai wasu saboda ra'ayinsu ne bin wani. Mu haƙura da ra'ayinmu, ko da shi ne cancanta, mu bi ra'ayinsu, ko da ra'ayin nasu zai jefa mu cikin bala'i, zai jefa mu cikin tashin hankali, ba tare da wai kuma wani abu suke bamu wanda na a zo a gani sun cire ka daga cikin talauci ba. Kai ma baka tsira ba, balantana kuma talakawan da kasa suka zaɓe shi. Kuma ga shawara guda ɗaya da ku nake, musamman 'yan fim da mawaƙa, ku kiyayi bin wai wani dan iya mai gidanku, ku bi ra'ayinsa akan siyasa, ku bar ra'ayin ku je ku zaɓi wani dan mai gidanku yana ƙarƙashinsa. Dan 50,000 50,000, 10 10, 20 20 da za a baku aikin banza ne. Abincin a ranar da aka baku wannan kuɗin, a ranar za ku kashe su. Buƙatar ranar ma bata gama tafiya ba, balantana kuma ta gobe ko ta jibi ko ta shekara 8 ko shekara 4. Ku tsaya ku yi na tusun da kanku. Duk wanda kuke ƙarƙashin su nan, a kowanne ya taɓa ɗaukar naira miliyan 2 ya baka saboda ka bar ra'ayinka, ka bar ra'ayinsa? Babu amsa kenan. To ku bar ra'ayinku, wanda ko da kun mutu kun goma ga Allah, kuna da hujjar zaɓen shi wannan ɗan takarar da kuka zaɓe shi, kuna mai kyakkyawar zato ne. Amma ba wai kun san shi bai da gaskiya, ga wanda yake cancanta ko wani abu, ku fasa wai kun bi ra'ayin mai gidanku, kuke kin bin Allah ma, barantana wani mai gida. Ku bar shi ra'ayinsa kawai. A siyasa ba a bin ra'ayin wani, kai bi ra'ayinka. Ya kamata ma mu waye. Idan ɗan takara ya zo, ka ci kuɗinsa, dama kuɗin al'umma ne. Ka je ka zaɓi cancanta, ka zaɓi wanda kake ganin ya dace da kai, ya dace da Najeriya, ya dace da talakawa, ɗan dama dama. To don wai wani mawaƙi ya fito ya kushe wai wani ɗan takara ko ya kushe wani ɗan siyasa, menene ma yau aka fara? Butulci ai ba ɗan iya mawaƙi ba ne yake yi, wallahi ba iya mawaƙi ba ne yake yi. Butulayen ma su ne daga siyasar ta fara butulci. Mai gidanka shi ne zai fara kaza, sannan ka zo kan mawaƙan, ka zo kan yan fim ɗin, ka zo ko kan waye wani zai.
Alaikum, kamar da kuke gani, wannan Malam Dan Juma ne, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda ya ba da gudunmawa sosai a cikin wannan harkar. A yanzu haka ba shi da lafiya, yana neman taimako ga 'yan uwa da abokan arziki, 'yan uwa musulmi. A nan yake layin bayan Dala. Me zaka ce, Malam Dan Juma, ga mutane?
To alhamdulillah, ni dai gaskiya Allah ya jarrabe ni, amma hau ya kai ni, ya hau ni sosai kuwa. Yanzu ne hawan jini, Allah ya taimake ni. Hawan jini da na yi su huɗu na faɗuwa, amma ban yi paralyze ba. Kuma sanadiyar gidana ne abin ya faru wallahi. Sai ku a taimaka min, yanzu ido na baya gani sosai.
Wallahi idona baya gani sosai.
To mutane suna ganin ka a cikin fina-finan Arewa 24, na fim kake yi a cikin Arewa?
Daɗin Kowa, ni ne abokin Malam Na Ta'ala.
Ok.
Ni ne Malam Tanimu.
To Malam Tanimu abokin Malam Na Ta'ala.
Eh.
To Allah ya bada lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa waɗanda suka ga wannan bidiyo su taimaka yadda ya kamata. A nan yake bayan Dala wajen masallacin Juma'a kenan za a ce.
Imam Ahmad, masallacin Imam Ahmad kenan.
Masallacin Imam Ahmad.
Eh, muna fesin nan juna haka.
Eh, daidai daidai sabis.
Eh.
Daidai wani sabis, eh, masallacin Imam Ahmad. To gashi nan, to Allah ya bada lafiya.
Amin, amin.
Allah ya bada lafiya. To Yan uwa, to a taimaka masa.
Taimaka, a taimaka.
Dan uwanmu ne musulmi, dan uwanmu ne dan Kano, dan uwanmu ne a ko ina, mutanen ƙasashe da dama, da duk inda ake za a iya taimakawa dan uwa musulmi. Gashi nan yana neman taimako.
A nan bayan Dala nake da ma'ai.
Nan ne mahaifarka?
Eh, a nan ce mahaifata, amma nan bayan Dala ba.
To alhamdulillah.
Nan ce mahaifata.
To Allah ya bada.
Wannan gidana ne.
Alhamdulillah.
Amma gashi ba ina da ayyuka banda na fim ma. Amma gashi ba zan iya komai ba yanzu.
Kana yin aikin da wayarin ne ko?
Ina wa aikin wayarin.
Na'am.
Yanzu ba na iya komai wallahi, saboda ganin baya yiwuwa.
To shikenan, to Allah ya bada lafiya.
Amin, amin.
Allah ya bada lafiya.
Amin, amin.
Za mu faɗa ko za ta yi muku zafi. Gwamna da wanda ake tsammanin zai ci da wanda yake kai duk suna da mata, duk suna da ƙanne mata, duk suna da yayye mata, kuma wallahi sun fi ku son su. Kuma wallahi in suka samu kujerar sai ta fi musu amfani ba ku ba. Ina matansu? Matar gwamnan ta fito ta yi zanga-zangan mana, ba kujerar mijinta ba ce? ‘Ya'yan gwamnan bai da ‘ya'ya mata? Su fito su yi zanga-zanga, ba kujerar ubansu ba ce? Ku ne ba ku san ciwon kanku ba? Ku ne ba ku san ‘ya'yanku ba? Ku ne ba ku da maza? Ko mazan ku ba sa kishin ku? Ku ne ba ku da tunanin ku kare martabar iyayen da suka haife ku? Duk hujjar da ta sa matar gwamna ta ƙi ta fito ta yi zanga-zanga, ku ya fi kamata ku riƙe wannan hujjar. Ita matar babba ce, ku matan ƙanana kenan. Ita tana da mutunci, ku ba ku da mutunci kenan. Ita ba ta so ta jawo ‘ya'yanta abin kunya, ku kuna so ku jawo naku kenan. Ku ba kwa tsoron ku yi rashin mutunci, ita tana tsoro kenan. Ita tana tsoron tiyagas, ku ba kwa tsoro kenan. Ita tana jin nauyin ta fito ta gogayya da maza ko da akan kujerar mijinta, ku ba kwa tsoro, kuma ba mijinku ne akan kujerar ba. Kaga ya kamata ku yi wa kanku da kanku karatun tanasu. Mun san magana ba za ta yi muku daɗi ba, amma ba mu faɗa don ta yi muku daɗi ba. Amma muna.